أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر.
Na'am.
وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات.
Gaskiya ne.
وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم. فمن أوتي كتابه بيمينه.
Saboda me yasa?
فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون
fatila.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة
أعمى.
وأضل سبيلا.
Hey, no, no.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya yadda ya hore mana, ya ba mu aron rai har Ramadana ya same mu. Muna so muna ƙi, mai so ya cika da kalimatu shahada, mai so ya samu rahama, dole ya zage dantse. Wani aiki kika yi ma addinin Allah? Yau muna 19 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da zamani da muke ciki. Muna karatu a cikin Suratul Isra. Suratul Isra'i, wato an tafi an yi Isra'i, tafiyan dare, mi'iraji daga saman, daga Baitul Muqaddisi a tafi aje a karɓo sallah. Wannan shine ma'anan Isra. To, mun ji abin da suran ke karantaswa. Kada na cika ku da dogon sharha ko dogon bayani, tun daga majabaki bari ya ja mu ji abin da ya leƙa da inda muka kwana. Muna aya na nawa? Aya na 70 daidai. Kace me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kace da sunan Allah mai rahama mai jinƙai.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Allah ya ce ranar da za mu kira wato kowane shugaba, kowane al'umma wato da shugabansu.
فمن أوتي كتابه بيمينه.
Amma wanda muka bashi littafinsa ta hannun dama, in ji Allah.
فأولئك يقرؤون كتابهم.
Sai ya zama yana karanta littafin shi yana farin ciki, yana cewa a taya shi murna.
ولا يظلمون
fatila. Allah ya ce ba za mu zalunce shi fatila, daidai da hancin dabino ko daidai da zanzaren dabino. Allah ya ce ba na zalunci. Sai kuma ya ce me?
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى.
Wanda ya zama a gidan duniya makaho, ya makanta da Annabi Muhammad, ya makanta da Alƙur'ani, ya makanta da la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, to zai tashi ranar lahira yana mai makaho.
وأضل سبيلا.
Wa adallu sabila, ya bata hanya hanya ga Annabi Muhammad, ga Alqur'ani, ga ainihin wato la ilaha illallah, duk ya ɓace ya bari, to zai tashi makaho wato a ranar lahira.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.
Ci gaba da karatu inda kake, mun ji nan suratul Taha.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك.
Ai sun yi kusa wato su kada kai game da abin da muka maka wahayi, suna hararanka, suna maka kambun baka, suna maka dabo, suna maka sihiri, suna yi maka kulle-kulle, suna maka tofe-tofe. Akwai wani mutum wanda ake kiran shi Lubaidu bin As. Lubaidu bin waye? Manyan malaman tarihi sun kawo shi. Ya samu ina irin zare da ake yi na baka, zare na baka wanda ake harbi, bow and arrow, yan boko, kibiya. Wannan ba akwai zare wanda ake ɗaurawa a itace ba, ɓe waɗa ɓe fi ai ha kuɗol on hefti ko yawa sarki ba. To wannan da Hausa kenan, tsarkiya, tsarkiya, wato abun nan bakan, ina zaren wanda ake da fata. To a jikin zaren aka yi zaren bakan aka yi kulli guda 11. Aka samu makera suka yi masilla ƙananan kaman allurai batal ɗo ɓe waɗi duk kala fu pellel ɓe fiɓi, duk inda suka kulle ɗin nan sai a soka allura. Aka samu wata mata tana shiga gidan Manzan Allah. Manzan Allah yana da kum kum kala kala har guda uku, kala kalan kum matsefi wanda ke tsefe gashinsa. To a jikin gashin shi da ya tsefe, a gashin suka ɗiba wannan gashin da ya zube, gashin ne ta ɗauka smuggling ta kai ma wani wanda ake kiran shi Lubaidu bin As, wani Bayahudin da ya yi ya kulla kullin zaren guda 11. Da ya gama kullin sai aka samu wata rijiya, tsohuwar rijiya. Rijiyar Manzon Allah ya ce ruwanta kamar ruwan lalle. Aka shiga ƙarƙashin rijiyan, aka je aka yi loto. Da aka yi loto sai aka saka wannan zaren da kullin da gashin, sai aka danne, sai aka danne da dutse, ruwa kaga zai taru. Manzon Allah ya kai kwana wajen 40. Nana Aisha ta ce alamominsa cin abincin shi ya ragu. Alamomi idan an yi sihiri gashinka zai dinga kakkaryewa, ko gashinka ya dinga watsuwa kaman alaman ka jika kyanwa da ruwa, ai gashin yana watsuwa ko in dai ba kansa kake da shi ba, suka ce sihiri ne. Kuma yana daga cikin idan an yi ma mutum sihiri, ta ce Manzon Allah yana zama shuru hakan nan, sai zauna shuru. Yana daga cikin idan an miki sihiri ana magana da mutane ma ke ba kya sani, ana magana da ke sai an taba ki sai ki ce ah dani okay, ce me kike tunani wance? Ta ce ba komai, akwai damuwa. Ina fata an gane. Sai dai fa sun ce akwai huzunu, akwai babsi. Wannan Qur'ani ya faɗi. Akwai me? Akwai huzunu, akwai babsi. Annabi Yaquba ya ce da ƙaramin huzunu.
إنما أشكو بثي وحزني إلى الله.
Ya ce ina kai kuka na ƙaramin bakin ciki da babban bakin ciki, ina kai kuka na ne wajen Allah.
وإني أعلم من الله
ما لا تعلمون. Wa inni, ni Annabi Yaquba, ta'lamu, na san abin da ku ba ku sani ba ya ku ƴaƴana, ni na san abin da ku ba ku sani ba. Dan haka wannan kuka na da nake kaiwa Yusuf, ina ji a raina, ina ji a tunanina, ina ji Yusuf yana raye a duniya. Kamar yadda kuka gaya mini wai Yusuf ya mutu, kura ta cinye shi, wala Yusuf yana nan. Ni dai ina ji a cikin raina kuma ina ji a cikin jikina, amma ba yadda na iya. Amma tun da ku kun matsa kuna cewa Yusuf ya mutu, kura ta cinye shi, ni dai Yusuf kura bata cinye shi ba, kuma Yusuf bai mutu ba. Me?
وحزني إلى الله.
Ina kai bakin ciki na ne zuwa ga Allah, la ila gairi.
من الله لا تعلمون.
Kuma wa alamu, na sani, ma la ta'lamuna, abinda ba ku sani ba ya 'ya'yana.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Ya ku jikoki, sai jikoki suka ce, da jikoki ne yake wannan maganan, ashe ba ya'ya bane, da jikoki. Sai jikoki suka ce, kaga wasan jika, Qur'ani muka samu. Sai jikokin suka ce, wa tallahi, muna rantsuwa da Allah kaka, wato tazkuru Yusuf, kana faɗan Yusuf Yusuf, to ina Yusuf ɗin yake? In baka daina maganar Yusuf ba za ka halaka. Jikoki ne suke magana. Yanzu me ya faɗa?
فلما أن جاء البشير.
Yayin da ɗan aike ya zo,
ألقاه على وجهه.
sai ya jefa da basira, sai ya jefa rigan a kada min rihi, wato rigan da ya tanadi kamshin jikinsa.
فارتد
Farihul insan, kamshin jikin ɗan adam, ma'ruf, sananne ne, liman kana ya arifuhu, ga wanda ya san mutum. Idan ka san mutum, in ka ji kamshin jikin shi zaka gane, amma in baka san shi ba, ko ka ji kamshin jikin shi ba zaka gane ba. In ka san mutum, kana ganin hoton shi zaka gane shi, amma in baka san shi ba, ko hoton ya fita gareriya garai kana gani zaka ce ni kam me anda odo, ban san shi ba, saboda me yasa? Amma in ka san mutum, daga kamshin jikin shi kawai zaka gane. Me ya faru?
إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Mun ji shi.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا.
Ya babanmu, ka gafarta mana zunubanmu baba.
إنا كنا خاطئين.
Mun zama masu ganganci baba.
قال سوف أستغفر لكم ربي.
Da sannu zan roƙa muku Ubangijinku Allah ya gafarta muku.
إنه هو الغفور الرحيم.
Lallai shi Ubangiji mai gafara ne, rahimun, kuma mai tausayin bayi ne.
فلما دخلوا على يوسف.
Yayin da suka shiga gaba ga Annabi Yusuf,
آوى إليه أبويه.
Annabi Yusuf ya ce ku 11 ɗakinka ko bibbiyu, ke kai ɗakinka da kai da ɗan uwanka, kai ɗakinka kai da ɗan uwanka, su 11, kai ɗakinka kai da ɗan uwanka. Kaga in aka raba, in aka yi divide by 10 divide by 5, kaga za a samu bibbiyu so biyar ko? Sauran guda ɗaya. Sai Bunyamini ba shi kuma ba kowa, sai ce to kai zo mu kwana da kai. Shi ne ya tattaro ɗan uwansa. Me ya faru?
وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Ya ce ku shiga Misira insha Allah, in Allah ya so, aminina, kuna amintattu.
ورفع أبويه على العرش.
Ya daga mahaifansa, an ce jatumarsa ta rasu, amma kishiyar jatumarsa ne, saboda aka kishiyar uwa uwa ne. Wa rafa abawaihi, wato sai ya ɗaukaka baban yana dama, jatuman tana hagu, sai yana zaune akan kujerar mulki.
وخروا له سجدا.
Sai sauran 'ya'yan, sauran wato yayinansa, wa qarru lahu sujadan, sai suka faɗi suka mishi sujada. Wato lokacin falamma ja'at islam, lokacin da musulunci ya zo, nusikat hadhihi fi'la, sai aka shafe irin wannan gaisuwa. Da uwa take gaida ɗa, uba yake gaida ɗa, amma yanzu zuwan manzon Allah, ‘ya'ya ku za ku je ku gaida mamanku.
Sallallahu
Ta afini jam awali na shamri na kuɗe na pewol na guldum. Idan da turanci, good morning daddy, good morning, how are you daddy, how do you feel daddy, mom, kaza. Da fulatanci, kaifa asbata, kaza. Haka za ka yi ta inda Hausa kaza, ka tashi lafiya, haka ne za ka yi, amma sai ka yi sallama. Sallama shine number one. Duk yaren da za ka yi, ka yi gaisuwa da shi, amma ka fara cewa assalamu alaikum. Shi yasa Yahudawa su in za su yi sallama a yaren su, Yahudawa suna cewa shalom, shalom, assalam, amma da yaren su ne shine shalom, wato assalamu alaikum, aminci. Ina fata an gane. Me kace?
وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل.
Lokacin da ya zauna ga baban ga maman a hannunsa na dama baban, a hannu na hagu ga kishiyar jatumarsa. Saboda haka yanzu gashi ne yana zaune a kai, to sai ce ma baban me?
وقال يا أبت.
Ya ce ya baba.
هذا تأويل رؤياي من قبل.
Ya ce wannan shine fasarar mafarkina da ne da can baba.
قد جعلها ربي
Bi haqqa. Hakika Ubangiji ya sanya mafarkina ya zama gaske baba.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن.
Hakika Ubangiji ya kyautata mini sanda ya fitar da ni daga cikin prison, lam yakun min aljubbi, bai ce daga cikin rijiya ba, li Allah taqja ikwa, don kar ya sa ma ƴan uwansa zama guiltiness, saboda ƴan uwansa ba su suka jefa shi kurkuku ba. Amma in ya ce na gode da Allah ya fitar da ni daga cikin rijiya, ƴan uwan za su tsargu guiltiness, za su tsargu, za su san su suka jefa shi a rijiya. Sai ya ce na gode ma Allah da ya fitar da ni daga cikin prison, bai ce daga cikin rijiya ba, saboda ya girmama 'yan uwansa.
وجاء بكم من البدو.
Na gode da Ubangiji ya zo da ku daga birnin Bada. Suka ce Bada biddul harbi, wato ƙauye, birni tana farawa daga ƙauye ne. Saboda haka na gode da Ubangiji da ya zo da ku daga birnin Bada, ko kuma ya zo da ku daga ƙauye, don an ce annabawa ba a aiko 'yan ƙauye. In ya ce ƙauye ya zama.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا.
Ai ba mu aiko daga cikin annabawa ba face mazaje.
نوحي إليهم.
Haka muke musu wahayi, wato wahayi, wato da waɗannan wahayin da muke musu.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ka tambayi ma'abota sani, ma'abota ilimi, in kun kasance ku ba ku sani ba, ku tambayi makaranta ƙurra masu karance-karance, sun san annabawa galibi duka, wato annabawa wato mazaje ne kuma 'yan birni.
من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي.
Bayan shaidan ya shiga tsakanina da 'yan uwana, afsidu ya babbata tsakanina da 'yan uwana, na gode da Ubangiji da Allah ya fitar da ni daga cikin prison. Bayan shaidan ya bata tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa. Me?
إن ربي لطيف لما يشاء.
Lallai shi Ubangiji latifun mai tausayawa ne lima ya sha ga wanda yake so.
إنه هو العليم الحكيم.
Lallai shi Ubangiji huwal alimun mai ilimi ne, hakimun kuma mai hikima.
رب قد آتيتني من الملك.
Ubangiji ka bani daga ɓangaren mulki.
وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Ubangiji ka sanar da ni fassarar mafarki, ɓangaren fassarar mafarki Ubangiji ka sanar da ni.
فاطر السماوات والأرض.
Ubangiji kai ne ka halicci sammai da ƙasai ba tare da ka kwaikwaya wajen wani ba.
أنت وليي في الدنيا.
Ubangiji kai ne mutawallil umuri, nake jibantan al'amari a gare ka.
والآخرة.
Da lahira.
توفني مسلما.
Ubangiji ka karɓi kwana na ina mai musulmi.
وألحقني
Bisalihin. Kuma ka sani daga cikin bayi salihai yardaddu. Wannan shine labari akan Annabi Yusufa. Malamai suka ce Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
Nana Aisha suna zaune, tana kwance akan, wato tana zaune tare da manzon Allah. Ta ce ma manzon Allah, ka nuna mini hoton Annabi Yusuf da ake ta cewa Yusuf Yusuf nan, da za ka nuna mini suran da zan gode manzon Allah, ka nuna min mana. Sai manzon Allah ya miracle, mu'jiza, sai o maɓɓiti jungo mako, o maɓɓi jungo mako. Yake o maɓɓi ɗo, sai o yecci Nana Aisha yurnu an kam. Sai o maɓɓi jungo mako. Da ya buɗe ya ce kalli hannun, ya rufe, ya ce kalla, sai ya buɗe. Yana buɗewa sai ga Annabi Yusuf a cikin hannun. Ta ce la, tana kwanci akan kafan manzon Allah. Sai ta haka kuma sai ta kalli manzon Allah, da ta ga kyan manzon Allah har walƙiya goshin shi yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da ta ga manzon Allah yana walƙiya sai ta ce kafi shi kyau. Da haka in kina kallon wrestling, kar wani ya zo a cikin, kina kallo a TV a screen, ki ga wani kato dunkulalle kamar tumatur, ki ce ko yana kada mutane a wrestling, ki ce mai gidanki, ki ce mai gidanki, ai mai gida da kai ne a nan wallahi sai ka kada mutane 10 ma. A ƙarshe hira ne. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya mu gama da imani.
Amin.
Kace me?
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك.
Awa in kadu, ai sun yi kusa, la yaftinuna, wato su kada kai da kambun baka. Akwai Annadur bin Haris, sai a ji a ɗauko masu haya, masu tsafi, masu sihiri. Ku saurara, bari in yi bayani can kaɗan. Masu sihirin nan da na ce muku, wannan Lubai ɗin da suka yi ma manzon Allah sihiri kwana 40 ya yi tasiri. Amma sihiri abin da malamai suka faɗa na duniya, dakka dakkan malamai suka ce sihiri ba ana ma annabawa sihiri Amma baya tasiri akan aiken da Allah ya musu. Amma a bisa gangan jiki zai yi musu, saboda ga inda aka yi ma Annabi Musa da aka yi sirrin takayyul ya birkita shi, har Annabi Musa ya ji tsoro da nassin Alƙur'ani. Saboda haka waɗansu suna cewa ƙarya ne, ba yi ma manzon Allah sihiri ba, an yi ma manzon Allah sihiri. Masu rubutu sun yi har da rijiyan, sunan rijiyan Bi'ru Zarwa. Da mala'ika Jibril suka zo, manzon Allah yana kwance ranar da zai warke. To yanzu an je an yi sihiri, an ɓoye a cikin rijiya ma Annabi Muhammad. Ta ce cin abincin manzon Allah ya ragu, manzon Allah yana zama shiru, manzon Allah yana zama shiru. To sai da aka yi wannan sihirin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana shi ta ce sai ya zama abun, wato manzon Allah sai ya zama, sai zauna ya shiru hakan nan. Rannan sai manzon Allah ya ce ga waɗansu mala'iku guda biyu sun zo, na yi mafarki, ɗaya ya tsaya ta kaina, ɗaya ya tsaya ta ƙafa. Ya ce ma me ya samu wannan mutumin? Sai ce ai sihiri ne. Wa ya yi sihirin? Aka ce Lubai. A ina sihirin yake? Yana rijiya. A wani rijiya? Ya faɗa sunan rijiyan. A rijiyan a ta ina aka ɓoye sihirin? An tusa shi a loto, an ɗauko dutse an ɗaure da shi. Da safe manzon Allah ya tara sahabbai, ya ce alhamdulillahi, Allah ya karɓi, ya Allah ya bani lafiya. Yanzu abin da nake so da ku, ku je rijiya kaza, a je a shiga rijiyan. In an shiga rijiyan, a ta gefe kaza an ɓoye sihiri da zaren baka da allura wanda aka yi, sa'an nan da gashin kaina wanda aka yi, ku je ku ciro wannan sihirin. Ana shiga, sahabbai suka je, sai ga ruwan rijiyan ya zama kamar ruwan lalle, ya zama jazur kamar ruwan lalle. Aka yi hayya hayya, aka kwashe ruwan rijiyan tas. Wala ana shiga kawai sai aka ɗaga dutsen, sai ga wannan kulli ɗin guda 11. To a kulli guda 11 nan ne sai Allah ya saukar da ayoyi.
قل هو قل أعوذ برب الفلق.
Ku saurara ku ji, da kula uzu bi rabbil falaki da kula uzu bi rabbin nasi, in ka hada za ku ga ayoyi guda 11 ne. To dalilin kenan da ya ce me?
قل أعوذ برب الفلق.
Ka ce ina neman tsari da Ubangiji, wato falaki, wato shine Ubangiji, wato Allah kenan.
من شر ما خلق.
Daga sharrin abin da ya halitta.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Wannan ayoyin da aka bi kalafu aya da ta ojangi, idan aka karanta aya ɗaya ana saukar da Ƙur'ani, ana karanta aya ɗaya sai kullin ya ɓalle. In an karanta aya biyu sai kullin ya ɓalle. In an karanta aya uku kullin ya ɓalle. Ana karanta ayoyi 11, kullin da suka yi a zaren baka sai kullin duka ya kunce. Manzon Allah ya tashi ya ji ram, ya ji ya samu lafiya. Sai aka ce al'umman manzon Allah, duk wanda ya ga yana tsammanin zai kwanta dare yana tsoron sihiri ko yana tsoron kambun baka ko yana tsoron kaza, ya karanta kula uzu birabbil falaki da kula uzu birabbin nasi. Ko ke ne kike yawan yanga, kike yawan saka gashin ki a social media, ki saka ki zuba gashin nan, ki zuba a dole ke Black India ne, ki zuba ki selfie, ki zuba gashin ki, in sha ma Allahu, in dai kina yawan nunawa a social media, wallahi in kika gamu da masu kambun baka, waɗansu suna kallon gashi su ce a wannan gashin ma ai gashin kanti ne, waɗansu su ce a gashin doki ne. In suka yi baki, kafin ba za ki mutu ba sai gashin ki ya zuzzube, ya kakkare, he kanki ya zama kamar gidan tsuntsu dan tukuikui hakan nan, saboda suna kallo. Ɓoyewa ake yi. Na gaya muku hadisin Uquba, ko lalle kika yi wannan, in mutum zai gani zai yi magana sai ya ce masha Allah, wannan shine Allah ya sa albarka. Ina fata an gane. Ko yanzu misali, idan ba kya yin addu'a, kina zuwa kawai wani yana ganin ki zai ce wow, beautiful, wow. Kaji shaidani, wow da ce ba addu'a, to ki jira bakin da zai kama ki. Haka ku mai da hankali, in za ki fita gida ki yi bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ga Annabi Muhammad a cikin suratul Isra'i, Allah ya ce in yana tafiya sun yi kusa su kada shi,
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك.
Wato sun yi kusa su kada kai da kallo da kambun baka saboda wannan kai da aka maka wahayi da Alƙur'ani ɗin nan.
لتفتري علينا غيره.
Wato sun yi haka ne wato litaftari alaina gairahu ko? Na'am, sai me?
وإذا لاتخذوك خليلا.
Wato sun so ne wato ka karkata gare su ba Qurayshawa, Umayyah bin Khalaf, Amr bin Hisham, Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, An-Nadr bin Haris, suna so ka karkata gare su, ka bi ka musu biyayya. Domin abin da Qurayshawan Makka suke ma manzon Allah, zai ce kai wa kana ta tallata aljanna, nawa ne bill? Ka mana list din aljanna, ka mana list bill, ka ba mu bill din aljanna. Sun ɗauka kaman aljanna kaman Burj Khalil na Dubai, wannan mai hawa 100 da wani abu ko mai hawa da yawan nan, ko sun ɗauka Burj Khalil wannan Zamzam Hotel da aka yi na Saudiyan nan, kuɗin shi ya fi na Burj Khalil a yawan kuɗi, ya fi na Burj Khalil. Suna cewa wai manzon Allah ya musu list ɗin aljannan da yake cewa za su saya mishi aljannan, sai su ɗan ma sauran mutane, amma shi ba za su bashi ba, za su sayi aljanna. To sai Allah ya faɗa gidan mutum a aljanna, gidanki a aljanna, gidanka a aljanna, gidanku a aljanna ya fi faɗin sama da ƙasa. Kuma gidan mutum ɗaya a aljanna da gold, original gold, da original gold ake yin gini. Saboda haka akwai wani Doktor Kibani ya yi project ɗin shi a Misra. Lokacin da yake project ɗin shi ya fita da first class. A rubutun shi da ya yi, kowane mutum ɗaya gidan shi a aljanna ya fi arziki, ya fi gwalagwalan da yake duniya, ya fi gold ɗin da yake Europe, ya fi gold ɗin da yake America, ya fi gold ɗin da yake abun nan yake yankin Larabawa, sannan belle Afirka. Na ce gold ɗin da aka saka in kai Google shine na Mansa Musa, ba shine ba wanda za ka yi na Mali Mansa Musa, ba shine ake cewa yana da gold ba. To wannan menene, su ƙasashen nan ai suna da gold, ko Ghana tana da gold, Nigeria tana da gold. To in an haɗa gold ɗin Ghana da gold ɗin Afirka, a ce Ghana Afirka ne, Nigeria Afirka ne, to a haɗa gold ɗin Afirka, a haɗa gold ɗin Europe, a haɗa gold ɗin Asia, a haɗa gaba ɗaya duka gold ɗin duniya, in haɗa bai kai gidan mutum ɗaya a aljanna ba. Saboda haka Allah ya tanada, amma don izgili da mockery da walakanci sai su ce ma manzon Allah za mu sayi aljanna, nawa ne bil ɗin aljanna, kamar na lissafi. Sai Amr bin Hisham ya ce to in ka sayi aljannan nan zaka dan mini in dan samu ko dan zaure, wani kan ba za mu bashi aljanna ba, wai manzon Allah ba za su bashi ba in sun sayi aljanna. Suna ta jifan shi da maganganu iri-iri. To shine Allah yake cewa me?
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Ai har sun yi kusa ma wato su sa ka karkata gare su, da ka karkata to da taimako, wato da ka karkata wato su riƙe ka, sai su riƙe ka abun so, abun ƙauna. La tattakiza kalila ko?
لقد كدت تركن إليهم
Da ka karkata gare su
شيئا قليلا.
Wato sun kaji kusa ka karkata gare su daga kan wani irin abin da suke nema, wato suna so ka karkata gare su, ka zama kana bin su, amma Allah bai yarda ba.
إذا لأذقناك ضعف الحياة.
Da ka karkata gare su da sai mu ɗanɗana maka wato shashin azaba na rayuwa.
وضعف الممات.
Mu ɗanɗana maka kuma wato azaba ta komawa ga Allah.
ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Ba ka taɓa samun wani wanda zai taimake ka in ba Allah ba.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض.
Ai sun yi kusa su fitar da kai daga cikin wannan ƙasa ɗin, wato Makka.
يخرجوك منها.
Wannan aya tsaya in yi bayani. She Abu Jahil shine Amr bin Hisham a gefen gidan yadda yanzu sun zama da shi labirari. Sai ga gidan Uqbatu ibn Abi Mu'aytin a nan, ga gidan Abila Abi a nan, Abu La'abi babban manzon Allah ne, ga gidan manzon Allah a nan. Yanzu duka labirari ne, shine labirari a Makka. In ka je ka ce a nuna maka labirari na Makka, to an nuna maka gidan kenan, gidan ne a wajen. Kaga gaggagaggan. Shi Uqbatu ibn Abi Mu'aytin shine ya auri jatuman Sayyidina Usman bayan baban Sayyidina Usman ya rasu. Abu La'abi kuma babban manzon Allah ne, shine yayi mutuwan walakanci. Gawan ma ku tambayi likitoci, idan gawa ya zama akwai virus ba a iya taba shi.
Tura shi, aka turo bayi suka tura, aka yi kabari a cikin ɗakin Abu Lahabi. Ya ruɓe wadon hacca, ya ruɓe yana wari saboda ya yi faɗa da Annabi Muhammad. Aka tura gawan a ɗaki kawai, aka turo ƙasa a ɗakin, aka yi kabari. Faɗa da Annabi baya kyau. Saboda haka to shine Allah yake cewa da suka zo sai suka shirya, aka kewaye gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce Allah ya gaya mini yau Qurayshawan Makka nan za su zo su kewaye gidana. Sayyidina Ali, ka zo ka kwanta a shimfiɗina. In ka kwanta, in sun same ka za mu haɗu da kai a aljanna. In ko ba su same ka ba, ni zan fita, zan je in samu sahibina, zan tafi, za mu yi hijira, zan bar Makka. Don haka ka je ka zo ka same ni daga baya, za ka same mu a Makka. Amma ga mutane wanda ba musulmai ba sun bani ajiyan kuɗi amana. Wannan ya bani kuɗi kaza, wannan ya bani azurfa kaza, wannan ya bani zinari kaza, wannan ya bani ajiyan kaza. To wane da wane ka kira su, akwai waɗansu ma ba sa kusa, amma ka yi public announcement, ka yi yekuwa, wanda duk ya bi yake bi na abinda na bashi gashi na baka, ka raba musu. Manzon Allah yana fitowa sai ga Amr bin Hisham da sauran Qurayshawa suna kewaye da gidan, su yi surrounding gidan da dawaki da takuba. Yana fitowa kawai su cire wuyansa. Allah bai ba su iko su shiga ba.
وإذ يمكر بك الذين كفروا.
Gaya musu mana lokacin da kafirai suka yi shirye-shirye kulle suka yi nufin su
ليثبتوك أو يقتلوك.
A'a, liyuzbituka, wato su daure ka.
أو يقتلوك.
Ko kuma su kashe ka.
أو يخرجوك.
Ko kuma su fidda ka cikin wannan garin Makka.
ويمكرون ويمكر الله.
Makircin su sai Allah ya mai da makircin a kansu.
والله خير الماكرين.
Allah shine fiyayyen mai mai da makirci ga wanda ya yi makirci ma bawan Allah.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها.
Ai sun yi kusa su fitar da kai daga cikin garin Makka ɗin nan. Shine wannan ƙyar fitan kenan. Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litini, shikenan sai manzon Allah ya fita. Yana fitowa sai ya same su akan dawaki. Sai Allah ya ce ɗauki ƙasa ka zuba musu a kansu. Kawai sai manzon Allah ya ɗibo ƙasa sai ya barbaɗa, ya barbaɗa ma manya-manyan Makka ɗin Ƙurayshawan, sai ya barbaɗa musu, ya barbaɗa musu, sai ya wuce. Da ya wuce suna zuwa sai suka shiga kogon Sauro. Kogon Hira shine na wahayi tun ba ba shi annabta ba, ba ya appointing ɗin shi na annabta ba. Amma kogon Sauro ɗin yana nan, in ka je Makka in ka ce a nuna maka kogon Sauro tana nan. Yana zuwa suka je da shi da Sayyidina Abubakar. Sun je sun shiga cikin wannan kogon Sauro da Sayyidina Abubakar ya biyo gidan Sayyidina Abubakar. Abubakar ya riga ya sayi raƙuman da za su yi tafiya da shi. Amma manzon Allah ya zo ya mayar masa da kuɗi. In kun samu Albidaya wan Nihaya za ku ga maganganun nan. Saboda haka sai Annabi sallam suka zo suka shiga cikin kogon Sauro. Da suka shiga cikin wannan kogo sun zauna a wurin, sai abun nan Nana Asma'u, ya yar Nana Aisha, Nana Asma'u da Abdurrahman bin Abubakar dan Sayyidina Abubakar, idan suka kai ana yin menene sunan shi, abu da ake da fulawa masu faɗin nan, gurasa. Tana ta kwaba fulawa tana yin gurasa. Da su Abu Jahil suka farka sai suka ga ƙasa, suka ce tabbata ya fita, babu inda za a sami Muhammadu yanzu yana gidan abokin shi Abubakar. Ya danno, kun san Amru bin Hisham, shi Abu Jahil nan ya iya takobi, jarumi ne, kuma shi ma yana da kuɗi, kuma wan baba wan wato wan jatuman Sayyidina Umar ne, kawu ne yake ga Sayyidina Umar shi Amru bin Hisham. Ɗan shi kuma manzon Allah har ya yabe shi, har hadisi yake ruwaitowa, ana kiran shi Ikrama. Sai ya ce ba inda manzon Allah zai je yanzu sai gidan Sayyidina Abubakar. Yana zuwa gidan Sayyidina Abubakar ya ce kai, ina kuke? Sai suna na Asma'u suka ji, sai suka ɓoɓɓoye abin da suke gurasa, sai suka abin nan, sai suka ɓoɓɓoye a ƙarƙashin wurin da suka ɓoye, saboda idan ya gani zai gane, well educated ne, in ya gani zai gane cewa akwai abu a ƙasa. Ita ke gyara jikinta ba komai. Ya yi magana shiru, kawai sai ya buga ƙofan ya shiga. Yana shiga, ina yake? Ya leƙa nan, ya leƙa nan. Sai aka ce kai, Za ka keta haddin Ƙurayshawa fa, kar ka keta ba, domin ƙabilu da ƙabilu zai zama akwai yaƙi, ka daina wannan. Sai ya fita. Da ya fita, Nana Asma'u sai suka ɗauki wannan guziri da ita da Abdurrahman bin Abubakar, ɗan Sayyidina Abubakar. Sai ta wuce gaba tana tafiya. In ta wuce gaba tana tafiya, shi ma sai ya wuce gaba yana kiran dabbobi. Dabbobi sai suna tattakawa, sai suna ɓatar da kafofinsu. Saboda mutanen da suna da kimiyya, to ɓe wari to ɓe tokki laawol, to ɓe hoosi ɗumani. In mutanen da in kai tafiya da ƙafa, in ya zo akwai wanda in ya ɗiba ƙasan, in ya duba, ya duba, ya duba, ya kalla, zai gane hanyar da ka bi. Akwai baiwa. To amma in an saka na dabbobi, in suka taka, ko ya zo ba zai iya ganewa ba, saboda dabbobi sun ɓatar. To sai Nana Asma'u sai ta je bakin kogon sauro ɗin, sai ta je ta kai wannan gurasan, manzon Allah ya karɓa da shi da Sayyidina Abubakar. Tana fita daga wajen, sai wannan macen gizo-gizon ita ne take saƙa. Ba na gaya muku kwalitin ta a addini ba? Mace gizo-gizo ita ne za ta je ta yi gida, ta sa Italian bed, ta sa abaje, ta sa arusa, ta sa komai, ta ɗauko abinci na safe, na dare, na komai, ta ɗauko mijinta aure shi. In ta aure shi, in tana buƙatan ta yi barbara, in yi barbara da ita, ta laƙume shi, ta cinye shi. In ta cinye shi, bayan ta haifi yara sati 2, 'ya'yan su ma su cinye ta. Haka rayuwar gizo-gizo yake. Saboda haka sai Allah ya ce, sai aka koro ta, sai ta zo ta yi saƙa bayan Nana Asma'u ta bar wajen. Sayyidina Abubakar ya ce, da za mu yi haka za mu gansu, za su gan mu. Da za a yi haka za mu gansu, za su gan mu. Har malamai suna kawo wani tarihi, ko ya inganta ko bai inganta ba. Suka ce a wannan wajen Sayyidina Abubakar a kogon nan akwai mesa a ciki, akwai maciji a ciki. Maciji shine ya zo ya sari Sayyidina Abubakar. Manzon Allah saboda bai yi bacci ba, sai ya kwanta da kanshi a kan cinyan Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya taimaki manzon Allah.
إلا
Tsaya, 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 tsaya. Karka canja topic. Saboda haka sai Sayyidina Abubakar yana kwance, suna manzon Allah yana kwance a cikin kogon sauro. Sayyidina Abubakar ya sa kafan shi a bakin wani ƙofar rami, ashe maciji na ciki. Maciji sai ya sari Sayyidina Abubakar. Da ya sari Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar sai gumi zuba yana ɗiga car car car, sai taɓa manzon Allah. Sai manzon Allah ya tashi ya ce, me ya faru? Sai ce, na ji kaman wani abu ne. Malaman tarihi suka ce ko ya inganta ko bai inganta ba, amma sun kawo shi. Sai manzon Allah ya ce, macijin nan ki fito ki cire wannan dafi da kika zuba ma wannan. Shine ta sa bakinta kuma ta zoki dafin ɗin, in ji waɗansu malaman tarihi. Wasu kuma suka ce daga wannan ne, wannan dafin yana daga cikin abin da ya sanadiyar Sayyidina Abubakar ya jawo shekara 2 kawai ya yi da ɗan watanni, shine ciwon ya tashi, shine ya koma ga Allah. To yanzu bari mu je mu ji yanzu ga Annabi Sulaimana a can. Labarin da kuke bi na zan karasa, in karasa labarin ɗazun ko in bari? To ga labarin zan karasa saboda maciji ya shigo ciki. To sai wannan Annabi Sulaimana da suka tafi da wannan hankaka wanda yake da shekara 500, sai ya ce ma hankakan, wannan ne garin? Ya ce garin ne. Sai ya saka mutane suka tona, suka tona, babu alaman gari ko kango, alaman an zauna a garin. Sai Annabi Suleiman ya ce, aljannu ku zo. Sai aljannu suka zo suka hura wani iska. Da suka hura iska, sai yana share guje, yana sharewa. Shine na muku misali, na ce kamar yadda Suddi mai tafsiri, Suddi shi ya faɗa a tafsiri, ya ce iska Kajut, wata iska ne Kajut ta zo, da ta zo ta hura wajen inda ɗakin Ka'aba, tunda ruwan ɗufa na ya rusa ɗakin Ka'aba, to ya rufe yashi, ya rufe ɗakin Ka'aban wajen foundation ɗin. To sai aka turo wata iska tana ana kiranta Kajut, da ta zo da tana hurawa, yashin yana korewa, yana korewa, yana korewa. Da yashin ya gama korewa, sai ga foundation ɗin da mala'iku suka yi sa foundation ɗin, sai Annabi Ibrahim ya gina. Shine wannan ɗakin Ka'aba da kuke gani. Na yi birki da wancan labari, yanzu ina so in baku labarin Annabi Sulaimana da ya tafi wannan gari da na gaya muku ko da hankaka. Sai Annabi Sulaimana ya ce, aljannu ku hura. Da suka hura, Sai aka fara ganin alaman ƙasa gari an taɓa zaunawa a nan. An taɓa zaunawa, ana gani sai suna ta tonewa, suna ta tonewa. Sai ya ce aljannu ku tone. Ana tonewa, ana tonewa, sai aka ga wani rami da wani marfi. Ana tonewa, sai Annabi Suleiman ya ce tone tone, aka tone, sai ya ce mu aljannu ku buɗe. Ana buɗewa sai ga wata katuwar macijiya. Katuwa tana nan a cikin rami. Sai Annabi Suleiman kun sai yana magana da dabbobi. Shi yasa ɗazun muka ɗan rera muku Qur'ani, muka ɗan baku hujjoji da hiran da yake yi da dabbobi. Sai ce ke wannan macijiya ki bani labarinki, me ya kawo ki nan? Ga aljannu, ga waziransa, ga mulki, ga kuma annabi ne, ga kuɗi. Ya ce ba ni labari. Sai maciji ta ce Annabi Sulaimana, ina son baka labari amma ka mini alkawari ba za ka hukunta ni ba. Ya ce ah, in baki taka dokoki ba, baki fita hurumin Ubangiji ba, ai dole mu miki, in baki yi ba ba za mu taɓa ki ba. Amma in kin fi shiga hurumin Ubangiji ko kuma kika yi zalunci, dole mu hukunta ki. Kasa a wannan wurin ba inda za ta yi ta gudu, ga aljanu ga mutane. Saboda haka sai ya ce ba ni labari. Sai ta ce gaskiya ne. Yanzu maciji za ta yi magana. Kuna ji na? Ta ce gaskiya ne. Wannan maganan da hankaka ya faɗa, wannan gari da akwai arziki. Allah ya musu arziki na gwalagwalai, arziki katangansu ma da gol aka yi. Amma yanzu abin da yake faruwa da ka ganni a wannan waje, mutanen garin sun saba ma Allah. Sabon Allah suka yi, suka ce ma ba Allah. Ga arziki da ya yawa ya ji daɗi. Ka san idan mutum ya yi kuɗi, ya yi kuɗi, sai ga kaman ba Allah ne ya tara mishi ba, a'a wayonsa ne ya tara mishi. Na rantse da Allah babu wanda yake tara kuɗi sai Allah. Idan Allah bai tara maka ba, ya wargaza shi a cikin minti kaɗan, za a turo bala'i, arzikin sai ta gudu. Don haka duk wani mai kuɗi ya san Allah ne ya ga dama ya ajiye arzikin. Baka fi kowa kyau ba, baka fi kowa imani ba, baka fi kowa tausayi ba. Akwai wanda shi yana kwana sallah har goshin shi ta koɗe, amma bai da kuɗi naira miliyan 10. Saboda haka ka san arziki kyauta ne na Allah. In ya ga dama bai aje ba, babu wanda ya sai aje masa. Saboda haka sai wannan macijiyar ta gaya ma Annabi Sulaimana, ni macijiya na ga suna sabon Allah, na rasa yadda zan yi. To cikin garin duka azaban farko Allah ya ƙwace dukiyan garin. Azaba na biyu Allah sai kafar da garin, rijiyoyin garin gaba ɗaya sai ya kafe. Wannan rijiya da kaga nake ciki, rijiyar ne ita kawai ta rage. Ni kuma sai na zo, sai na shiga rijiyar, sai na tsitta poison, sai na tsitta guba. Mutanen garin ba wani rijiya da za su sha ruwa sai wannan da suka sha shine garin gaba ɗaya suka mutu. Don haka ni sun saba ma Allah ne, na ɗauki doka a hannuna na kashe su. Annabi Sulaiman ya ce to kai wa ya ce maka kai haka maciji? Ai da ka bar su, in Allah ya ga dama ya yafe musu, in Allah ya ga dama ya musu azaba, ai Allah shi adda wuta, Allah shi da rahama, shi da gafara. Don mutane duk sun zama arna sai ka zo ka ce zaka kashe su, ko don mutane ba su musulunta ba ka ce za su kashe su? Annabawa ma sun zafi sun bar wanda ba musulmai ba, bellantana kai. Don haka ka bar, kar ka ɗauki doka a hannunka ka dinga kashe mutane. Wani fa ko ka ce la ilaha illallah wallahi sai ya yanka ka. Kana cewa la ilaha illallah sai ya kashe ka. Wannan wani irin addini ne? Mun san irin wannan addinin ba. Addinin musulunci bai da wannan ba. Duk wanda ya ce la ilaha illallah baya zama a wuta ma, balle ma ya zama abun nan, yana daga cikin bayin Allah na ƙwarai. Ya rage saƙonsa ko zunubinsa shi da Allah. Kuma al'umman manzon Allah ba sa tabbata a wuta. Idan kiyama ya tsaya za a ce ina mutanen juma'a, ku zo ku shiga aljanna. Ku ne za ku fara shiga aljanna al'umman manzon Allah. Allah ka sa mu shiga aljanna. Saboda ka Annabi Sulaiman ya ce to maciji za mu miki hukunci. Hukunci da za mu miki yanzu, kai ku kama ta. Tana ihu macijin, sai aka kama ta. Annabi Sulaiman duka yana ji, aka kama maciji babba. Ya ce ku cire haƙwaranta guda biyu. Idan kun cire, ku maƙala haƙwaran a ƙofan Kofan inda asalin shape ɗin garin yake ta kofan, ku makala a gurin. Sa'annan kuma ku sare kanta. Shine da wannan ne shawaran da Annabi Sulaiman ya bayar. Duk maciji in an kama, in ba a sare kan ba, akwai problem. Sai ya ce a yanke kan, a raba shi da gangan jiki, kan nan a zo babban kai a zo a makala shi a waje. Duk wani halitta in ya gani zai gane cewa Annabi Sulaiman ya zo wurin ya yi canji. Ga sunan garin suna kiranta Ayyabus ko kuma na ko suna kiranta yanzu sunan ƙasan da yanzu a garin tana Falasɗin, a inda Annabi Suleiman ya gina garin. Yanzu ana kiran sunan garin, ana kiranta Nablus. In kun yi Google, ku buga Google ku gani asalin tarihin garin Nablus tana nan a Falasɗin. To Annabi Suleiman na tun da ya gina garin, to daga nan garin ta dinga ci gaba, ta dinga ci gaba har yanzu tana nan, amma yanzu ana kiranta Nablus. To asalin tarihin garin inda wannan gauraka ya ba da labari. Sai bashi da kuke bi na je mage duka da Annabi Suleiman aka yi. In ba da labarin na je, in karasa labarin na je mage, ko mu je wani can wani wuri mu karasa? Bari mu je boda dan karasa mana. Me kace?
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها.
Mun ji shi an rama. Ai mun yi fasarar wannan.
وإذا يلبثون خلافك إلا قليلا.
Mun ji shi.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا.
Allah ya ce sunnatan wato arsalna, wato wannan ita ce hanyar bayin Allah na gaba wanda suka gabata kafin Annabi Muhammad. Duka in an saba ma annabi sai an kama su da laifuffukansu.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا.
Ai wannan sunna ne wato na annabawa, in an taba annabi su kuma mutanen da suka taba annabi su kuma mu taba su. Wannan hanya ne. Arama akwai misalan da yawa a Qur'ani, in sun taba annabi ko sun kori annabi, Allah sai kuma ya kama su. Su mutanen Makka da suka matsa ma manzon Allah ya fita daga Makka ranar Litini ya shiga kogon Sauro, daga wurin ya fita suka yi hijira da Sayyidina Abubakar. Idan kana so, Ummu Ma'bad tana ba da suran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzon Allah in ka ga bakin idon sannan baki ne wuluk, farin nan fari ne wuluk, fari sol, giran nan ya kusa ya haɗu da ɗaya giran saboda kyau, hancinsa yana da karan hanci. Sannan manzon Allah fiskan shi kuma ba o ba ne kuma ba dogo ba ne, wato yana nan daidai mai kyau. Sannan manzon Allah yana da ƙasimba, sannan manzon Allah yana da gashi da yawa wanda ya kwanta a bayansa. Sannan manzon Allah farcensa suna da kyau, sannan haƙwaransa suna haske kaman ƙanƙara wato mai kyau. Sannan manzon Allah sallallahu idan yana tafiya baya waige-waige. A kususiya na Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sigina. Amma ku yanzu an yadda ki ma mijinki sigina ko ka yi ma matanka sigina. Ni ban ce amma baby sawa sigina ba, kar wani ya zo ya ce matanka ka yi mata sigina. Kuma ke ma haka na wata rana kawai in kin dan zauna kin yi makeup da yamma, in kin ga mai gidanki babu laifi ki basa sigina. Waɗansu matan saboda kishi in suka kama mijinsu yana ma wata kishiyarsu sigina sai su yi ta bala'i. Dole mana halak malaka mana ya ma matarsa sigina, matarsa ne ai. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce dukkan waɗannan matsa masa da suka yi, sai Allah ya saka da Amr bin Hisham da Umayyah bin Khalaf da An-Nadr bin Haris da Uqbatu ibn Abi Mu'aydin. An-Nadr bin Haris, Uqbatu ibn Abi Mu'aydin fursunoni aka same su a walakance. Shi Amr bin Hisham a Badar suka zama sun rasu, sun mutu. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina gumakanku? Sahabbai suka tambaye manzon Allah suna ji? Yace suna ji, Allah ya dawo musu da rai. Kace me?
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Suka ce ai ba komai ba ne, mahaukaci ne, mu dan shaurara mishi har zuwa lokacin da zai mutu.
قال رب انصرني بما كذبون.
Ya ce Allah ka taimake ni akan waɗannan mutane sun ƙaryata ni.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا.
Sai muka yi musu wahayi a gare shi. Ka sassaƙa jirgi muna kallon ka.
ووحينا.
Da wahayinmu Jibril.
فإذا جاء أمرنا.
Idan al'amarinmu ta zo bi hilakin don mu hallakar da su, kaskon masa za ta keshe wato da ruwa.
وفارت التنور. فاسلك فيها من كل زوجين اثنين.
Ɗauka ka saka mace da miji cikin wannan jirgi.
وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
Za mu hallakar da wanda kalman halaka ta tabbata a gare su, suka za mu hallakar da su.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا.
Nuhu, kar ka yi magana akan waɗanda suka zalunci kansu ka ce in ƙyale su.
إنهم مغرقون.
Lallai su kan za mu nutar da su a cikin ruwa.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك.
Idan ka daidaita a cikin wannan jirgin ruwa,
فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
ka ce na gode wa Allah da ya tseratar da ni daga cikin mutane azzalimai.
وقل ربي
Ka ce ya Ubangiji Allah,
أنزلني منزلا مباركا.
ka saukar da ni masauki mai albarka.
وأنت خير المنزلين.
Ubangiji kai ne fiyayye mai masauki mai kyau.
إن في ذلك لآية.
Wannan labarin Annabi Nuhu wato aya ce, in ji Allah,
وإن كنا لمبتلين.
ga mutanen da suka kasance masu tunani, in ji Allah.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Akari. Wannan shine wato izgili da suka yi ma Annabi Nuhu. Suka mishi izgili kuma ba su share ba. Ƙarshe Allah ya turo musu ruwa kwana 150.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Allah ya ce tuni muka umarci sama muka ce ta buɗe ƙofofin idanun ruwa daga sama tana ɓuɓɓugowa bima'in munhamir, da ruwa wacce take ta wuce iri, ta wuce gona da iri, wato ta wuce ba irin yadda kuka saba ba.
وفجرنا الأرض عيونا.
Muka ce ƙasa kuma ta kece ta fitar da idanun ruwa ko'ina,
فالتقى الماء على أمر قد قدر.
ta fitar da ruwa yana ɓuɓɓugowa ko'ina ya shafe duniya. Wannan haka muka yi ma Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya ce Allah, wa inni kullama da'autuhum.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم.
Ya ce fa ba ni ba komai ya haɗa ni da mutanen waɗannan mutanen ba fa. Wa inni kullama da'autuhum, duk lokacin da na kiraye su
لتغفر لهم.
don su zo Allah ya gafarta musu,
جعلوا أصابعهم في آذانهم
sai su ɗauko hannunsu su saka a cikin kunnuwansu,
واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
sai su ɗauko ƙyalle su rufe fiskansu. Wastakbara wa asaru wastakbaru istikbara, sai su yi wato su doge na cijewa na ƙin bin hanyar Allah, su butulce ma Allah.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Don na ce su zo Allah ya gafarta musu, Allah mai gafara ne.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Ai sun zo wajen Allah suka tuba, Allah zai aiko musu ruwa, wato wata ruwa baya. Wani abu ya faru, manzon Allah sallallahu yana Madina, sai mutane suka zo daga ƙauye suka ce ya Rasulullah, ruwan sama ya yanke mana. In kuka samu ruwan sama ya yanke a gari, ga dalilan da yake sa ruwan sama a yi fari. Dalili na farko, idan kuka bar makabartanku ba kwa toshewa, yana bubburmewa, ribzawa, wata ɗakinta za ta yi mofin ɗin ɗakinta fes, a sa carpet, leather carpet, wata ainihin Nasco carpet, wata Chinese carpet, wata JK carpet, wato Turkish carpet, za ka ga ta saka a ɗakinta. Amma ga kabari, ga nan kabari, ga malamanku, ga iyayenku, ga attajiranku, ga 'yan uwanku mata a kabari, kun bari ɓeraye suna shiga, burgu suna shiga, suna cin gawawwaki, kun bari. To alaman gari Allah yana mata fari. Kun gane? Kar ku bar makabarta, ku dinga ba ma 'ya'yanku umarni su zagaya su je makabarta suna tattoshewa, ya zama ana sanitation in makabarta time to time, ana yin haka. Wannan shine daidai. Abu na biyu, Allah yana yin fushi idan aka yawaita sabo. In sabo yawa shi ma yana kawo fari. To sai mutane sai suka zo suka samu Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
An ce manzon Allah yana kuɗuba na Juma'a. Suka ce manzon Allah, muna buƙatar ruwa, ruwa ya mana fari.
Manzon to idan ana roƙon ruwa ba haka ake yi da hannu ba, ba haka ba, kun gane? Ba haka ake yi da hannu ba, haka ake yi. Idan kuma za a fitar roƙon ruwa, bai yiwuwa ka ɗauko pamton gezina ka saka, ko ka ɗauko ainihin galila ka saka, ko ki ɗauko hijabi toyobo ki saka. A'a, za ki ɗauko, in baki da kaya sai ki juya kayan baibayi, in baku da tsohon kaya. Amma ana so ka saka kaya ne, wannan ya ɓarke ta nan, wannan ya yi bulli ta nan, wannan an yi faci ta nan, wannan abun nan, to da shi ne za a fita a je a roƙi ruwa. Kuma in an je roƙon ruwa ba wai ana cewa alilu alilu ba mu ruwa, alilu alilu ba mu ruwa. Allah ne ake roƙa. Imam zai yi kutuba, zai yi speech. Dama in ya iya larabci ya yi da kai kawai da larabci. In bai iya ba ya rubuta, in yana tunanin kada ya tuntuɓe ya rubuta speech ɗin shi, a je ya aje ko ta kwana. Ran da aka ce ana matsalan fari ya ɗauko ta kawai ya fita. In babu, ɗauko mayafi mai kyau ka rufa. Ka rufa mayafi ku fita a je a roƙi ruwa ɗin nan. In an je ana fita kuma da musulmi da ba musulmi ba duka ake fita a je a roƙi ruwa. In ba ku je kun fita ba, in musulmai suka roƙa aka kawo ruwa, za a ce su kuma wanda ba musulmai ba su ba a karɓan addu'arsu. Su kuma idan musulmai kuma wanda ba musulmai suka fita, in suka je suka aka roƙi ruwa, wanda musulmai kuma su ma za a ce su kuma ba a karɓan nasu. Saboda haka in ba wani musulmai ba sun fita, ku musulmai kuma ku fita. In kuma musulmai sun fita, kuma wanda ba musulmai ba ku fita. Kowanne sai a gane addininsa na da ƙoƙari a ciki. Formula kenan. Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki da kanku, Allah ya mini albarka. Allah ya mana albarka.
آمين.
Kace me?
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا.
Wannan sunna ce wacce wanda suka gabata gabaninka.
ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Ba ka taɓa samun canji ga sunnan Allah.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل.
Ka tsaye da sallah wato daga yanki na dare.
وقرآن الفجر.
Karatun sallan asuba.
إن قرآن الفجر
Kana mashhuda. Saura minti 2 za mu tsaya mu yi ma ƙasa addu'a da Najeriya da visitors da suka ziyarce mu. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Waɗanda suka ziyarce mu wannan waje duka muna muku fatan alkhairi, da maza da mata da shugabanni duka muna muku fatan alkhairi. Akwai wani makaranta da suka ziyarce mu, ɗaliban makarantan da makarantan da VC na makarantan ko kuma provost na wanda probo na makarantan, to duka muna muku addu'a Allah ya haɗa mu a cikin wannan lada.
Amin.
Da NTA da suka ziyarce mu su ma Allah ya haɗa mu a cikin wannan lada.
Amin.
Sannan da su jada jami'an soja da suka ziyarce mu su ma manyan su muna roƙon Ubangiji Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa ya ƙara zaunar mana da Najeriya lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara mana nutsuwa a cikin wannan ƙasa.
Amin.
Akwai alƙali Isa Abdullahi shi ma yana nan tare da mu a nan. Allah maɗau sarki ya masa albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Dukkan waɗanda suke social media namu da suke kula da waɗannan nauyin karatu, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Babban al'amari shine wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu ya rahamce su.
Amin.
Mu da muke raye Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi.
Amin.
Kuskuren da muka yi kuma saboda ƙarancin ilimi muna roƙon Ubangiji Allah ka yafe mana.
Amin.
In mun yi tuntuɓen harce ba intentionally muka yi ba, mun yi ne saboda wato kuskure. Muna roƙon Ubangiji Allah ya yafe mana.
Amin.
Dattabai da suke zuwa daga nesa su zo wannan wajen karatu, Allah ya musu albarka.
Amin.
'Yan agaji Allah ya musu albarka.
Amin.
Jami'an 'yan sanda Allah ya musu albarka.
Amin.
Air Force, Navy, Land Army Allah ya musu albarka.
Amin.
DSS Allah ya musu albarka.
Amin.
Prison Service, Custom, Immigration Allah ya musu albarka.
Amin.
VIO, Road Safety Allah ya musu albarka.
Amin.
A dukkan wanda labor wood wanda suke kula nisa'u sunna Allah ya muku albarka.
Amin.
Kuma a dinga haƙuri da wajen karatu, in an taka wata katta ya fushi. Allah ya mana albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Wasu wa akiru da'wana.
وآخر دعوانا أن